Amarin matsalar tsaro ta sa a baya-bayan nan gwamnatocin Najeriya da Nijar na ƙarfafa dangantaka tsakaninsu don inganta haɗin gwiwa a faɗi tashin shawo kan wannan matsala. Hannunta motocin biyar sabbi kar ƙirar Hilux da gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad ya yi ga gwamnan yankin Maradi da ke jamhuriyar Nijar cika alkawari ne da gwamnan ya yi a wata ziyara ta tattaunawa da shugaban ƙasar ta Nijar Muhammad Bazoum a Niamey a watan Disambar bara. Gwamnan, wanda ya jaddada mahimmancin haɗa ƙarfi da ƙarfe don magance matsalar tsaro, ya ce motocin na da manufar inganta sha'anin sintiri tsakanin iyakokin ƙasar da jihar Zamfara.
Ko shakka babu, jami'an tsaro na Nijar suna ƙoƙari ƙwarai da gaske kuma suna fafatawa, kuma mu mun san gudunmuwar da suke ba Najeriya. Yanzu haka mutane da dama da suka kama wanda ke shigowa da makamai sun hannunta su ta hannuna a matsayina ina gwamna akan.
Alhaji Bello Muhammad ya ba da tabbacin ƙudurin gwamnatinsa na ci gaba da agazawa ƙasar ta Nijar a wannan fage don wanzar da zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Zamfara da ma jamhuriyar ta Nijar.
Haka Nijar da Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya ce, kuma in Allah ya yarda a ƙarshen gwamnati na duk wani abu wanda zai in taimaka ma gwamnan Maraɗi domin samun sauƙi na waɗannan miyagu zai yi in Allah ya yarda, da kuma jami'an tsaro na Nijar.
Da yake karɓar makullan motocin a madadin shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, gwamnan yankin Maradi Alhaji Abubakar Shu'aibu ya gode wa gwamna Bello Muhammad bisa wannan karamci tare da ba da tabbacin yin amfani da waɗannan motocin yadda ya kamata.
Insha Allah za mu ƙoƙari ba sojin su yadda ya kamata domin mu ga wannan ta'adda an ciwo kanta.
A wata sabuwa kuwa, mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ƙaddamar da katafaren masaukin shugaban ƙasa da gwamna Bello Muhammad ya gina kwanan nan a fadar gwamnatin jiha da ke nan Gusau. Mataimakin shugaban ƙasar, wanda ya ba da wannan aikin, ya kuma jinjina wa gwamnan bisa hunkoronsa na aiwatar da ayyukan ci gaba a jihar Zamfara duk kuwa da ƙalubalen da jihar ke fuskanta a fannuna daban-daban. Jamilu Ibrahim Gusau.